أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yanguwa, assalamu alaikum. A bisa la'akari da bukatun da al'umma suke da shi, musamman da ya zama mukan yi darasi na Tahrirul Wasila, wanda mun fara daga farko ne, wanda har yanzu dai muna bayani akan abin da yake da alaka da kitabu tahara ne. So kuma a shakalin yadda muke tafiya ya zama cewa zai iya ɗaukan lokaci kafin ya zama cewa mun iya kaiwa ya zuwa ga mu'amalat. Wannan yasa wasu 'yan uwa suka ba da shawarwari, ya kamata a ce in san samu ne ya zama cewa an yi mu'amalat. Ba sakamakon yanayi dai ba zai iya yiwuwa ya zama cewa na yi alkawarin cewa tabbas tabbas kamar yadda ake kitabu tahara ɗin za a yi mu'amalat ba. So wannan yasa a wancan lokacin ban iya farawa ba. So amma yanzu da ya zama ina da ɗan lokaci haka wanda ko da yaya ne za a ɗan iya yin wani abu, wannan yasa na ga to ba laifi, wala Allah mata yassara ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. So bari mu ɗan fara magana akan abin da yake da alaƙa da mu'amalat. Za mu ci gaba da yi ne a cikin shi Tahrirul Wasila ɗin, amma za mu ɗauki a wannan abin da yake da alaƙa da mu'amalat, za mu yi magana akan abin da yake da alaƙa da aure. A sayyid al-imam qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa al-muqaddima wa huwa min al-mustahabbat al-akida wa ma warada fi al-hath alayhi wa dhammi ala tarkihi mimma la yuhsa kathra. A sayyid al-imam yake cewa aure yana daga cikin mustahabbai masu ƙarfi, sannan abubuwan da suka zo na nasi na kuɗaitarwa a kan shi da kuma zargi a kan shi wani abu ne da yana da yawan gaske. Wannan asaidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya yana so ne ya yi ma mai karanta wannan littafin ishara da nuni da cewa aure ka sani wani abu ne da yake mustahabbi, kuma mustahabbi mai ƙarfi. Babu shakka duk mutumin da yake rayuwa a cikin al'umman musulmi ya san cewa aure yana daga cikin abubuwan da musulunci ya kwaɗaitar. Kamar yadda kuma a malamai na kowace makaranta babu shakka babu kokwanto suna ishara da nuni ya zuwa ga mahimmancin wannan aure ɗin. Wannan yasa sahibul masalik yadda ya zo magana a kan aure yake cewa bi ijma'il muslimina illa man shadda minhum haythu dhahaba ila wujubihi. Wannan wani abu ne da al'ummar musulmi ga baki ɗaya suka yi ijma'i da ittifaki a kai cewa aure mustahabbi ne, sai kawai wanda ya zama cewa ya zama saniyar ware a ciki ya tafi akan cewa aure wajibi ne. Daga wannan magana ta sahibul masalik za mu fahimci cewa al'ummar musulmi mafi yawa sun tafi akan cewa ijma'insu ya ƙullu ne akan cewa aure mustahabbi ne. In akwai wani da ya zama saniyar ware a ciki, to ba shine wai wanda ya ƙasa ba, la shine wanda ya sama ya tafi ya zuwa ga wajabci ɗin aure ɗin. Wannan malamai da dama muka yi la'akari da zantukansu za mu ga cewa suna tabbatar da wannan hakika ɗin. La kawai bahasi shine muka kalli ayoyin Alƙur'ani masu girma Za mu ga cewa malamai suna bahasi wace aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani take zama madogara akan tabbatar da kwaɗaitar da yin aure. Ayatollah Nasir Makarim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanansa, a cikin littafinsa Anwarul Faqaha fi Ahkamil Atrat Tahira, a matsala ta farko a kan ta'aliƙin shi akan wannan magana ta Sayyidul Imam, ya kawo aya alƙur'anin da ita ce take tabbatar da mustahabbancin yin aure. Yake cewa istudilla listihbabin nikahi bil adillati thalatha. An kafa hujja saboda a tabbatar da cewa aure mustahabbi ne da dalilai guda uku. Amma kitabullahi al-aziz, na farko shine littafin Allah, faqad haffa alaihi bi qawlihi. Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni da zancen shi, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Wannan aya ɗin da a dunkule take umartar al'umman musulmi da a aurar da matasa maza da mata da kuma wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Wannan aya ɗin tana ishara da nuni da cewa a aurar da matasa maza da mata. Wannan abin da ya sa na kawo abin da shi Ayatollah Nasir Makarim ya kawo, saboda saƙon da wannan ayar take ɗauke da shi, wanda bayan ya kawo aya ɗin yake cewa faqad haffa alaihi bi qawlihi wa ankihu bi ablagil bayani. Ya kwaɗaitar ne da bayanin da yake ƙarara, akwai balaga a ciki, a bayyane yake. Wani saƙo wannan ayar take ɗauke da shi? Yace haithu lam ya amru bin nikahi, Allah subhanahu wa ta'ala bai umarci matasa mata da maza da su yi aure ba, bal amara bil inkahi, ya yi umarni ne da cewa a aurar da su. Wa huwa amrun li jami'il muslimina bi tahyiyati muqaddimati nikahil uzzabi. Wani Allah subhanahu wa ta'ala ya ba duk cikar al'umman musulmi cewa su sama ma matasa maza da mata hanyoyi da duk wani abu da zai taimaka musu zuwa ga su yi aure. Wa dafa'i mawani'ihi, sannan su ɗauke musu abubuwan da za su hana su akan yin wannan aure. Wal i'ana ala ijadi asbabihi, su taimaka ma matasa gurin samar da abubuwan da suke taimaka musu a gurin yin aure. Wa ma yuhtaj ilaihi, da abubuwan da ake buƙata domin aure ɗin. Wannan ibara ɗin ta Ayatollah Makarim, saƙon da take ɗauke da shi cewa aure a mahangar addinin musulunci ba shi ne mutum kawai ya kama hanya ya ce zai yi aure ba. La, musulunci ya ɗaura macikar al'ummar musulmi ne su taimaka ma matasa maza da mata gurin yin aure. Wane irin taimako za su ba su? Taimakon shi ne su sama musu da hanyoyi da in sun yi auren za su iya zaman auren ko za su iya riƙe auren. Wannan babu shakka in muka yi la'akari da yanda muka al'adanta a aure, za ka ga mafi yawa ba a la'akari da cewa aure aurar da mutum ake yi, ba wai aure yake yi ba. In ma an kawo magana za a aurar da shi, to za ka ga wani lokaci ba ana sama mishi abubuwan da za su taimaka, ba ana sama mishi madogara ba ne da za ta iya riƙe wannan auren da aka yi mishi ba. Alhali shi Allah subhanahu wa ta'ala a ayar da yake tabbatar da mashru'iyya da mustahabbanci da kwaɗaitar da yin aure, kamar yadda shi Ayatullah Makarim ɗin ya faɗa, cewa wannan ayar za mu iya cewa babu irinta a Alƙur'ani, in ma akwai ta to ire-irenta sun karanta, waɗanda suke ɗauke da bayani karara cewa Allah ba yana cewa samari ku yi aure ba ne, Allah cewa yake yi a aurar da samari. Wannan yana nuna cewa idan al'umman musulmi suka yi aiki da wannan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, mas'aloli masu yawa za su warware. Menene ma'anar al'umman musulmi su aurar da matasa? Ba shi ne yanzu a ɗauka kuɗi kila a basu a ce su yi aure ba, la, duk wani abu da aka san zai taimaka musu gurin yin aure da riƙe auren a sama musu. Wannan yake nuna tubali na asashi da zai biyo a wannan magana ɗin shine samun madafa da madogara da mutum zai zama cewa kafin ya yi aure a hayya a mishi, a sama mishi. Sama mishi ɗin nan da duk ma'anar da zai ɗauka, wani lokaci zai ɗauka kila wani zai zo ya ce wane ga gurin da nake aiki, zo ka rinƙa yi min aiki ina biyan ka. Wani lokaci zai ɗauki ma'anar cewa wane zo mu haɗa sana'a, in an samu riba kana da kaza. Wato shi addinin musulunci tubali na asasi na yin aure ya umarci al'umma ne da su sama ma matasa madafa da madogara da duk wani abu da zai taimaka musu zuwa ga yin aure din. Wanda idan muka karɓi wannan koyarwa ta addinin musulunci zai zama cewa matsaloli da yawa mun iya warware su. Tashin farko aure magana ce ta mutumin da kafin mutum ya yunƙura ya zuwa garin shi yana da buƙatar madafa, kuma madafar da ta dace da sha'anin mai iyali. Ba mutum ya zama cewa madafar da yake da ita iya matsalar kanshi za ta warware mishi ba. Wannan yana nuna lokacin da yake so ya yi aure to akwai buƙatar a inganta wannan madafar tashi ta yadda za ta iya riƙe mata, ƙari a kan shi ya zama za a iya ƙara mishi menene iyali. Wannan wani abu ne da so da yawa malam Bahaushe yakan kau da kai ya zuwa gare shi, wanda kuma tubalin asasi na addini, wannan ayar da ita ake kafa hujja akan mustahabbancin aure ta gini ne akan cewa a aurar da matasa, da wace ma'ana? A sama musu madogara. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kun sama musu madogara to kada a ji tsoron talauci, zan wadatar da su da falalata. Ba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ba ne kamar yadda wasu matasanmu suke sawwarawa, kawai ka yi aure Allah zai kawo ma ba madogara. Lala, Allah cewa ya yi an kihu a aurar da su, wato a sama musu madogara. Idan sun samu haraka yi da madogara, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to in sun kasance talakawa, Allah subhanahu wa ta'ala zai wadatar da su daga falalar shi. Allah subhanahu wa ta'ala me zai yi musu lokacin da suka kama wannan hanya ɗin ta nema? Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya musu albarka. Ba ana nufin mutum ya shiga rayuwar aure ba ba tare da kowace irin madafa ba, sannan ya ce yana jiran Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata shi, ko kuma malami ya zo ya ce ma matasa kawai aje a yi aure ko da ba madafa, wanda alhaku wal insafu wannan daidai da bayanin da shi Ayatollah Makarim ya yi, kuma waƙe da reality yake hukuntawa, kuma hankali yake hukuntawa cewa duk lokacin da mutum ya shiga aure da wannan mahangaɗin to zai zama natijar da auren zai bari zai zama cewa natija ce ba kyakkyawa ba, zai zama cewa an yi kamar ba a yi ba, bal zai zama cewa mutum ya ɗora ma kanshi nauyi ne da ya wahala ya wahalar.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu fahimci ya makaranta Ahlul Baita alaihi musallam take ta'amuli da gogayya da aure. Asalin aure shine a aurar da matashi. A aurar da matashi shine a tara mishi kuɗi ya yi aure? La, a sama mishi abubuwan da za su taimaka sauƙaƙa mishi auren da rayuwa auren. A ɗauke mishi abubuwan da za su hana shi yin aure ɗin. In muka zo muka yi la'akari da abubuwan da malamai suka kawo, za mu ga cewa akwai falsafa da maslaha ta ɗaiɗaikun mutane da ta al'umma da ya sa musulunci ya zo da aure. Wannan akan abin da yake da alaƙa da maganar karanta nassi ɗin da na yi na magana ɗin Ayatollah Makarim, ko kuma karanta ibara ɗin Ayatollah Makarim da na yi, zan wadatu da wannan. Sai ya zama cewa a gurguje na shiga wani abu. Wannan na karanta shi ne saboda kada 'yan uwa su yi tsammanin kila wala Allah wani ra'ayi ne na Turawa ko abin da ya kama da wannan. La, a musulunce da ayar da za a ke dogaro da ita a gurin yin aure, wacce ake tabbatar da mustahabbancin aure bima huwa huwa, aya ce da tana ishara da a aurar, ba cewa ta yi mutum ya yi aure ba. Wannan yake nuna cewa wani guri ne da musulunci yana so kafin mutum ya shiga, a waɗanda suke gaba su kama hannun shi su nema mishi abubuwan da za su taimaka mishi da abubuwan da za su hana shi su ɗauke mishi. Saboda haka daidai da wannan magana ɗin, kuskure ne a cewa Allah subhanahu wa ta'ala a Alƙur'ani da ya ce a yi aure wai ya ce a fara da biyu ne, a fara da uku, a fara da huɗu. Kalla, ita wannan aya ɗin malamai sukan kawo ta ne a lokacin ƙari. So kaga maganar ƙari ta zo, ka yaushe maganar ƙari za ta zo? Wannan yayi na farko. Amma na farko me aka ce? Wa an kihu, a aurar da shi. Wannan yake nuna tubali na asasi al'umma in musulmai in suka ɗauka, ko kuma family in suka ɗauka, tunda wasu malamai suna cewa ana nufin family ɗin shi, ko da family ne ko su wane ne, in ya zama tubali na asasi a aure, wannan mahangar ce a sama ma matashi da matashiya abubuwan da za su taimaka mishi ya aure, a kama hannun shi, sannan a ɗauke mishi abubuwan da za su hana. Wannan yana nuna cewa alkawarin da Allah ya yi ne na wadatar da shi wani abu ne da zai haƙƙaƙa. Amma in ya zama cewa la, kawai ya shiga aure ne ba tare da an kama hannun shi ba, ba tare da an sama mai abin da zai iya riƙe matar ba, ba tare da an ɗauke mai abin da zai hana riƙe matar ba, wannan a bisa ɗabi'a dole ya kasa riƙe matar. Wannan abin a ƙarshe ya zama cewa ya wahala, ya wahala. Amma daga cikin dalilan da suka sa fa'idar yin aure, kamar yadda malamai suka yi bayani, akwai yawaita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma yawaitawa mai kyau, kyakkyawar yawaitawa wacce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi alfahari da ita. Wannan yasa uban tafiya yake cewa ku yi aure kuma ku haifafa saboda in yi alfahari da ku gobe kiyama, ba wai iya abin da kuka haifa ba, har da bari zan yi alfahari da shi. A nan akwai ishkaliyar da ake kawowa cewa wannan yana nuna kenan ba tsarin iyali. Malamai suke cewa lala, wannan muna faɗar ƙa'ida ce a kulliya, amma ba wannan yana nuna saboda wasu maslahohi ba ba za a iya tsarin iyali ba zai shigo ba. A nan da ya zama cewa mutanenmu wani lokaci irin waɗannan abubuwan suna da hassasiya a kansu, sai su rinka ganin wasu abubuwa ne wala Allah na Turai ko abin da ya kama da haka. Wannan ba laifi shi ma in karanta ibara ɗin Ayatollah Makarim, Allah ya ja kwanansa. Yake cewa in qulta qad wafaqa kathirun min al-uqala'i wal khubara min ghairi al-muslimin bal wa min al-muslimin aidan ala anna tahdid an-nasl wal mawalid amrun lazimun fi asrina, wa illa la hasala al-qahط ash-shadid, wa hadha la yuwafiqu ma dhakarta min mubahat ar-rasul al-a'zam walau bis-saqti. Yake cewa wala Allah wani zai iya kawo iskaliyar cewa Masu hankali da masana waɗanda ba musulmai ba, bal hadda musulmai ɗin, suna ishara da nuni da cewa a wannan zamanin namu muna da buƙatar ya zama cewa an yi tsarin iyali, wa illa wannan zai haifar da matsaloli, zai haifar da yunwa matsananciya. Wannan kuma bai dace da abin da ka faɗa na cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yawaita iyali, a yi aure kuma a yawaita iyali. Ya ce qultu hadha min qabil istithna'i min qa'idatin kulliyya. Wannan ba ma korewa, amma ana togewa ne daga ka'ida ta game gari. Lahu zurufun khassa wa shurutun ma'luma sata'ti al-isharatu ilaiha insha Allah ta'ala wa ila adillatiha. Yace wannan yana da togewa ne daga ka'ida ta game gari. Ka'ida ta game gari shine a yi aure, a samar da yawaita iyali, amma yawaita iyalin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da su. Amma wannan ba yana nuna cewa kuma ba za a yi tsari ba. Yace wannan ƙa'ida tana nan, amma kuma tana da togaciya. Yanayi da mutum yake rayuwa, ko ƙasar da mutum yake rayuwa, ko al'ummar da mutum yake rayuwa a cikinta, daidai da yanayi da sharuɗa da suke sanannu, za mu yi ishara da zuwa gare su, sannan za mu kawo dalilan da suka ce a ƙayyade iyali ɗin. Ya ce fal akhadhu bil qa'idatil kulliyya sahihun, kama inna al akhadha bil istisna'i ma'a habzi hududiha wa shurutiha aidan sahihun. Riko da ƙa'ida ɗin ta game gari a yawaita iyali ingantaccen abu ne, tabbatacce ne, mun yi imani da shi, kamar yadda kuma togaciya a gurin da akwai buƙatar a yi tsarin iyalin tare da kiyaye iyakokin shi da sharuɗan shi, wannan wani abu ne da musulunci ya imani da shi. Wannan na karanta ibara ɗin ne wanda mafi yawa mutanenmu in suna magana sukan ɗauka kamar kawai ba wani abu a addinin musulunci in ba yawaita iyalin ba. La, akwai yawaita iyali, ita ce ƙa'ida, amma kuma ba yana nuna kowa da kowa ba, ba kuma yana nuna a kowane irin yanayi ba, ba kuma yana nuna a kowane irin sharaɗi da mutum ya samu kanshi ba. Saboda ana so ya zama an samu iyali ne waɗanda al'umma za su yi alfahari da su, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi alfahari da su, waɗanda samuwarsu da hidimar da za su yi wani abu ne abin la'akari da shi, ba wai ya zama cewa an yi ta kawo su ba tsari ba lissafi ba. La, akwai buƙatar mutum ya yi la'akari da yanayin da yake ciki da kuma gurin da yake ciki. Idan yanayi da gurin da yake ciki yana wajabta ƙayyade iyalin, anan zai zama wajibi ne. Idan yana nuna cewa mustahabbi shine lalle a ƙayyade, yana nuna mustahabbi ne. Idan yana nuna makaruhi ne, la'akari da cewa wannan makaruhi ne. Wa kazalika akwai buƙatar ya la'akari da cewa yanayin da yake ciki idan yana wajabta yawaitawa din ne, to wajibi ne. Wannan da bahasoshin shi da kamar nan da nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi nuni da ishara ya zuwa gare shi. Saboda haka daga cikin fa'idojin yin aure akwai kiyaye wanzuwar ɗan adam, kuma ƙa'ida ta asali shine a wanza a yawaita haihuwa, amma wannan ba shi yake nuna kada mutum ya yi la'akari da yanayin da yake ciki ba da gurin da yake rayuwa ba. La, yana da buƙatar ya yi la'akari da yanayi. Idan yanayin yana hukunta a ƙayyade iyali ne, akwai buƙatar a ƙayyada. Wanda muka yi la'akari da muƙaddimar farko cewa shi aure an ce a aurar da matashi ne, wannan yana ishara da nuni daidai da abubuwan da aka hayya ma mutum, wannan da kanshi zai ba shi damar cewa to in yana so ya yi ta kawo ‘ya'ya da haihuwar ‘ya'ya, wannan yana da buƙatar ya la'akari da abubuwan da yake a hannun shi da madafar shi. Wannan wani abu ne da yake lazimi wanda zai iya zama cewa ya yi ta'asiri a gurin cewa ya yi ta kawo ‘ya'yan ko kuma la ya tsara. Illa kawai tsari daidai da yanayin shi, kila duk bayan shekara 3, shekara 4, daidai da wannan madafar tashi. Kamar yadda kuma ba muna cewa ba ne wai wajibi ba ne a addini kuma mutum dole sai ya ma ya haihu ɗin ba. Lala, wannan muna maganar cewa ƙa'ida ta asali ana so, tunda shi kan aure mun faɗa Mustahabbi ne mai ƙarfi, ana so ya zama an yawaita, amma da sharaɗi ya zama mutum baya daga cikin waɗanda shari'a ta toge su ta ce shi kada ya yawaita, akwai buƙatar ya yi tsari, ko baya rayuwa a ƙasar da tattalin arzikin ƙasar da ci gaban ƙasar ta hanyar ilimi da wayewa yana hukunta cewa lalle a yi tsari. To in ya zama cewa baya cikin wannan ƙa'ida ta asali tana ishara da nuni da cewa a yawaita. Daga cikin fa'idojin yin aure akwai cewa za a samu kamewa da kuma tsoron Allah. Aure babu shakka babu kokwanto zai taimaka ma mutum gurin nisantar manya-manyan kabirori, kamar abin da yake da alaƙa da zina, luwatsi, maɗigo, a ƙoƙarin gamsar da kai wanda ake kira da istimna'i da sauransu. Aure ga baki ɗaya yana daga cikin sababi da yake taimakawa gurin hana mutum faɗawa ga waɗannan manya-manyan laifuka ɗin. Wannan kuma yana daga cikin abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man tazawwaja ahraza nisfa dinihi, wanda ya aure ya kiyaye rabin addinin shi. A wani hadisin yake cewa falyattaqillaha fi nisfil akhar aw al baqi. Yake cewa saboda haka ya kammala rabin addinin shi, sai ya zama cewa ya ji tsoron Allah a wanda ya rage. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutum yayi aure ya kiyaye rabin addinin shi? Wannan malamai suke cewa ya taso ga cewa ita buƙatar ɗan adam ya zuwa ga mu'amalar da take shiga tsakanin namiji da mace, wannan ƙarfin da yake da shi in ka haɗa ta tana daidai da duk wasu abubuwan da yake da buƙata da duk wasu ƙarfafaki da yake da su a jikin shi. Wato za ka iya rabawa ka ce ƙarfafakin da ɗan adam yake da su, in ka raba su gida biyu, ƙarfin da Allah ya same shi na buƙatar wannan mu'amalar da take shiga tsakanin namiji da mace, ka ɗauki wannan ƙasashe a sikeli, ka ɗauka duk sauran buƙatun shi ka ɗora a sikeli, za su zama daidai. Wannan yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da yasa uban tafiya ya ce in yayi haka ya kiyaye rabin addinin shi, saboda zai zama yanzu rabin abin da zai sa shi ya saba ma Allah yanzu ya kiyaye ta hanyar yin aure. Wannan suka ce yana daga cikin ma'anar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma suka ƙara da cewa in mutum yayi bi ƙwaƙwafi, yayi ta'ammuli a cikin abubuwan da suke aukuwa a wannan rayuwa ɗin ta hanyar wannan ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma ɗan adam ta wannan mu'amala ɗin, zai ga cewa lalle in mutum ya zama cewa ya yi aure, to rabi ɗin mushkilolin rabin ƙarfaffakin da za su sanya shi ya yi saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga wannan. Saboda hakan ma'anar cewa in mutum ya yi aure ya cika, ya kammala, ya cika, ya yi rabin addinin shi, da wannan ma'anar cewa babban abin da zai sa shi ya fada ga saɓon Allah, to rabin shi yanzu ya warware matsalar shi. Saboda haka tsoron Allah ya kiyaye a sauran rabin da ya rage. Illa kawai wannan baya nuna cewa kuma duk wanda ya aure din wai dole rabi. A wasu hadisan yana nufin 1/3 ya cika na addini. Wannan yana da alaƙa da mutumin ya yake na ƙarfin shawar shi dangane da aure. Idan ya zama ƙarfin shawar shi kammalalla ce ta yanda zai zama rabi, wannan yana nuna in yayi yayi rabi. In ya zama kuma la 1/3 ne shawar shi, wannan yana nuna in yayi ya cika 1/3. Wannan yana da alaƙa da ƙarfin shawar da mutumin da yayi auren yake da ita. Wannan a dunkule abin da yake da alaƙa da abu na biyu daga cikin fa'idar yin aure. Waɗannan bayanan na tare da na san cewa za su ja lokaci, amma a bisa fahimta ta al'ummar mu suna da buƙatar su, saboda haka zan yi ƙoƙari ya zama a nan na tsaya a daidai gwargwado na yi magana kafin ya zama cewa mun shiga karanta matani, musamman ma da ya zama tashin farko in mutum ya kalli matani ɗin, so ba dole ya fahimci waɗannan hadisan da Asaidul Imam ya kawo menene Sayyidul Imam yake so ya isar ba. Akan wannan asasin, maimakon ya zama cewa ya sa samari sun yi auren musulunci, sai ya zama cewa ya ɗaura su a wata kuskuren fahimta, wanda a ƙarshe wannan kuskure ɗin za a gan shi a waƙi'u, za a gan shi a doron ƙasa, zai ba da natijar shi. Idan kuskure ya zama an kuskure fahimtar, zai zama cewa natijar shi za ta bayyana. Wannan a dunkule a taƙaice, insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya, sati mai zuwa za mu ɗora daga gurin da na tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum.